المدينة.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barka da warhaka, barkanmu kuma da sake haɗuwa a wannan lokaci da muke gabatar muku da shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi. Shirin da ke baiwa mai saurare damar aiko da tambayoyinsa ta lambobin wayar da muka bayar, don warware masa abubuwan da suka shige masa duhu a cikin addinin Musulunci na kowane fanni, musamman fannin ibada da zamantakewar mu. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ke amsa waɗannan tambayoyi da ba da fatawa. Da fatan Allah ya ba mu dacewa, amin. Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasa ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, sai kuma ni Umar Sani Ƙofar Na Isa Kano da zan karanto tambayoyin da mai sauraro ya aiko da su. Akramakallah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da amince marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Alama ta 85 daga cikin alamomin tashin alkiyama shine za a yi wani zamani da kuɗi zai yi yawa a hannun mutane. Kuɗi zai yawa a hannun mutane, amma ba mutanen su duka ba. Wasu za su yi mugun kuɗi, wasu kuma za su yi mugun talauci. Alƙiyama ba za ta tashi ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har sai dukiya ta yi yawa tsakaninku. Kaga kuɗi kamar yana kwarara. Za ta kai ma mutum zai zabura ya ɗauko kuɗi yana neman wanda zai karɓa a matsayin zai bashi sadaka, har ya zo ya fuskanci wani ya ce zai bashi sadaka, ya ce baya buƙata, ya ce wallahi yau bani da buƙata, ni ma kuɗin sun min yawa. To kuɗin zai yaɗu ya zama ma bashi da wani amfani, gashi da yawa amma buƙata ba ta biya da shi, har in ka ba mutum ma ba zai karɓa ba, saboda an gama son kuɗin, an gama roƙon kuɗin, an gama rigima da kashe-kashe akan kuɗin, an gama roƙon kuɗin, an yi sujjada a ce Allah ba ni kuɗi, an yi ruku an ce Allah ba ni kuɗi, mutum yana tsaye ya ce ba ni kuɗi, yana ɗawafi ya ce a bashi kuɗi, ya je filin Arfa ya ce a bashi kuɗi, a Muzdalifa ya ce a bashi kuɗi, a Mina ya ce a bashi kuɗi, ya jefi shaiɗan ma ya ce kuɗi yake so. To tunda kowa ya roƙi Allah kuɗi, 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 sai Allah ya tunkuɗo kuɗin, ya angizo kuɗin, kowa ya kuɗi. Lokacin da kowa ya kuɗi kuma rayuwar sai ta zamo ba ta da daɗi ko misƙala zarratin, domin dama ba kuɗi ne kaɗai yake biyan buƙata ba. To idan kuɗin ya yi yawa, wanda zai maka aiki ka biya shi, shi ma ya yi kuɗi, wanda yake ƙarƙashin ka da yake son ka taimaka masa shi ma ya yi kuɗi, to sai mutunci ya ƙare, ayyukan jin ƙai su ƙare, har kuɗin su zama ba sa iya biyan buƙata saboda yawansu. Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yarda, ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, zamani zai zo wa mutane, mutum zai dinga yawo yana ɗawafi da kuɗi a hannunsa na gwalagwalai, ba zai samu ko mutum ɗaya da zai karɓa ba. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin. Hadisin Abu Hurairah yake cewa alƙiyama ba za ta tashi ba har sai dukiya ta yi yawa tsakaninku, har ya zama yana kamar kwarara, har mutum ya ɗauko kuɗi ya zo yana nufin zai baya sadaka, a kira mutum a ce zo ga kuɗi ka karɓa, ya ce ba ni da buƙatar su, ba na buƙatar su, ba na son waɗannan kuɗin, a ƙyale su. Saboda haka wannan shi ma alama ce tashin alkiyama. Haka hadisin Sa'idul Jariri daga Abi Nadarata yake cewa mun kasance muna zaune a wajen Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yarda, sai ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa a ƙarshen zamani za a yi wani shugaba da zai dinga dumbutsa kuɗi yana watsawa lokacin da babu magana kirgawa. Sai Sa'idu Jariri ya ce ga Abi Nadarata da Abil Ala, kuna ganin Umar ɗan Abdul Aziz ne? Suka ce a'a, wannan abin ya wuce zamanin Umar ɗan Abdul Aziz, za a yi wani zamani da waɗannan abubuwan za su zamo haka. Alama ta 86, ƙasa za a dinga tono arziki iri-iri daga cikin ƙasa. Allah zai ba wa ɗan adam basira, zai ba shi hikima, zai ba shi ilimi, zai nuna masa abubuwan da wannan ƙasa take ƙunshe da shi na arziki iri-iri. Kullum za a yi ta gano sanadarai, za a yi ta gano arziki da abubuwan sarrafawa waɗanda za su taimaka ɗan adam wajen ƙara inganta rayuwarsa, wata rama abubuwan da za su kai shi ga halaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisin Abu Hurairata yake cewa ƙasa za ta yi amai, za ta fito da mafi tsada al'amuran da ke cikinta, kamar yadda za ka ga ana zaƙulo abubuwa kamar irin manya-manyan ginshiƙai ɗin nan na gwalagwalai da azurfa. Wanda ya yaƙi mutane zai zo ya ce saboda wannan ne nake yaƙi ko nake kashe mutane. Mai yanke zumunta zai zo ya ce saboda wannan ne na daina sada zumunta. Farawo zai zo ya ce saboda wannan aka yanke min hannu. Amma ƙarshe saboda yawan abun za a wayi gari ko an ce mutum zo ka karɓa ma ba zai zo ya karɓa ba, Saboda arzikin ya yi yawa, arzikin ya kai, ba ma za ka ga kuɗin ba yanzu da ake tsarin nan na cashless, ba ma za ka ga kuɗin a hannun mutum ba, sai kuɗin sun zama wani abu daban kawai. Ɗan kati za a baka, da shi za ka ci ka sha, da shi za ka yi sana'a, da shi za ka sai mai, da shi za ka yi cefane, da shi za ka yi komai. Kuɗin ma da za a ɗauka ko a kwata ko a sata ɗin ma ba a ma gansu ba, ma za a daina ma kuɗi hannu gaba ɗaya in duniya ta kusa tashi. Alama ta 87, 88, 89, abubuwa guda uku ne masu tsoratarwa za su bayyana tsakanin al'umma. Alama ta farko shine za a dinga shafe mutane, siffar da aka san ɗan adam da ita, sai Allah ya juya wannan halittar ya zama wani abu mai ban tsoro wanda jama'a za su firgita sakamakon laifuffuka an suka yawa. Sannan na biyu, za a dinga halakar da mutane ta hanyar ƙasa ta tsage, sai ka ga mutane sun nutse a ciki kamar yadda muka yi bayani a baya. Sannan kuma za a dinga jefo wasu abubuwa daga sama waɗanda za su dinga samun mutane, kaga suna tarwatsewa ko suna fashewa, suna wato ƙonewa ko suna ɓacewa ma ba a gansu ba gaba ɗaya. Ya zo hadisin Imran bin Hussein, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikin al'ummata akwai waɗanda za a kisfe su, akwai waɗanda za a shafe halittarsu, akwai kuma waɗanda za a dinga jifan su da kwaran kwatsar ta natsa da aradu. Sai wani mutum daga cikin musulmi ya ce, ya Rasulallah, yaushe za a yi wannan? Sai ce, idan ka ga kayan kaɗe-kaɗe da raye-raye da molo da sauran abubuwa na cashiya sun shiga ran al'umma, an yi watsi da koyarwa, to wannan shine alama. Wannan ku zai kasance ne a ƙarshen zamani, kamar da ya zo a hadisin na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a ƙarshen al'umma a wannan zamani za a sami yawan kisfewa da yawan shafa halittar mutane da kuma jifan mutane da kwaran kwatsa daga sama. Sai na Aisha ta ce, yanzu ya Rasulallah, ma mutu ko a halakar da mu, alhalin a cikin mu fa akwai nagartattu, ba ma ci albarkacin waɗannan nagartattun ba? Yace ƙwarai kuwa, idan ɓarna ta yawa to shine al'amarin zai zo muku a haka. In ɓarna ta yawa, ai mutumin kirki ma bai da kimar da zai ce ayi ayi, bai da kimar da zai ce a bari a bari. To a wannan zamanin ne za a wayi gari a cikin wannan lamari ko a cikin wannan abin tsoro. Daga cikin alamomin tashin alkiyama, alama ta 90, wani ruwa da za a yi wanda gidajen da aka yi su da hoge ko gidajen da aka yi su da fatu na gashi su kaɗai ne kawai za su tsira. Za a yi wani ruwa wanda ƙarfinsa da yawansa da ban tsoro ɗinsa zai dinga tafiyar da gidaje, yana rushe gidaje masu hawa-hawa, yana ɓarke gadoji, yana rusa tituna. Kuma amma duk da haka wannan abin mamaki shine zaka ga sai ka je ƙauyuka ka tarar ‘'yan bukkokinsu suna nan a tsaye ba su faɗi ba, ‘'yan tantunansu suna nan ba su halaka ba. Ai ta mamaki wannan abin da shi ya kamata a ce ruwa ya tafi da shi tuni, amma yana nan, kuma ga abin da ya kamata a ce mahadika ture, ga wani ruwa ya zo ya ture shi. To wannan ita ma alama ce ta tashin alkiyama. In an ga irin wannan ruwan yana faruwa, ai ta faɗa a kafafen yaɗa labarai, gida mai hawa kaza ya rushe sakamakon ruwan nan. Amma ka je ƙauyen kusa da gurin kuma a ce bukka tana nan, rumbu yana nan bai faɗi ba, tanti yana nan bai kife ba, amma kuma ga gidaje da aka yi su da ƙila irin wannan sun rushe. To wannan abin mamaki ne, abin tsoro ne, kuma alamu ne na tashin alkiyama. Alkiyama ba za ta tashi ba sai an yi wani irin ruwa daga sama wanda gidajen da aka yi su da hoge ko gidajen da aka yi su da fatu ko aka yi su da gashin dabbobi, za ka ga cewa suna nan ba su shanye ba, amma gidaje da aka yi su da manya-manyan gini sun rushe. Alama ta 91, za a yi wani ruwa daga sama mai yawan gaske kuma a daɗe ana yi, amma kuma ko tsiro ƙwaya ɗaya ba zai fito ba. To in aka ga an fara irin wannan damunar, a yi damuna, a yi shuka, ba abin da ya fito, hatta ciyayi na gefen hanya a gaba abin da ya leƙo daga ƙasa. Gashi ana ta ruwa, ƙasa ta sha taki, ta sha ruwa, ta jiƙe, ta yi lema, amma kuma ko tsiro ƙwaya ɗaya bai leƙo ba. To in an ga haka, alaman alkiyama ce ta kusa tashi, ake irin wannan ruwa wanda baya amfana ƙasa da komai sai dai jiƙa ta tai laushi, amma ba za a ga alamar kore a ban ƙasa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hadisin Anas wanda Imam Ahmad da Abu Ya'la suka rawaito, yake cewa alƙiyama ba za ta tashi ba har sai an yi ruwa shekara guda, amma babu tsiro ko ɗaya da zai fito. A wata ruwa yake cewa fari ba shi ba ne ba a yi ruwa ba, abin da ake kira fari Shine a yi ruwa, a yi ruwa, a yi ruwa, amma ba za ka ga tsiro ya fito ba, ko tsiro ba zai yawa ba, ko ba zai albarka ba. To wannan alama ce ta tashin alkiyama.
خصوا بالشفاعة رب العرش ساعة، خصوا بالشفاعة رب العرش ساعة، نرجو الشفاعة يا طه في الجنة نادينا، محمد نبينا بنور وادينا.
Alama ta 92 wata fitina ce da za ta cinye Larabawa, rigima ce za ta ɓarke amma kuma Laraba ta fi shafa, kamar yadda muke gani yanzu a Iraki da Siriya da Misira da Libya da Yaman da sauran ƙasashe na Larabawa da suke wannan area, rigingimu da fitintunu da kashe-kashe da tashin hankali da zubar da jini ya yi yawa, kuma amma da a tsakanin Larabawa yake ta faruwa. Sakamakon wannan ya hau, wannan ya sauka. Wannan hadisi Abdullahi bin Amru bin al-As, Allah ya ƙara masa yarda, ya rawaito shi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wata fitina za ta zo wacce za ta tsotse Larabawa. Mafi yawan ɓangarorin guda biyu saboda yaƙi ne akan duniya duka ‘yan wuta ne, kuma harshe a lokacin ya fi tsanani fiye da takobi. Abin da yasa aka ce wato za ta shanye kan Larabawa, za ta game tsakanin Larabawa ne, kuma an ce waɗanda za a kashe mafi yawa a cikinta ‘yan wuta ne saboda yaƙi ne mafi yawa akan duniya da bin shaiɗan da san rai na masu mulki, akan wani ya hau ne ko wani ya sauka, ba wai akan me ya kamata ne ko me ya dace ko me ya kamata a yi ba. To wannan zamani in aka shigo shi, to alama ce ta tashin alkiyama. Alama ta 93 da 94 da 95 an haɗe su a hadisi ne guda ɗaya. Na ɗaya, bishiyoyi za su yi magana, na biyu, dutse ma zai yi magana, sannan kuma akwai yaƙi da zai ɓarke tsakanin Yahudawa da Musulmi, wanda yaƙi ne kusan zai zama yaƙin duniya na gaba, saboda abin zai zama su Yahudawa sun samu goyon bayan ƙasashe da dauloli da dama, su ko Musulmi duk da rabuwar kan nan nasu da fitintunin da ke tsakaninsu da kafirta juna da zagin juna, to za a yi zamanin da duk za a manta da wannan, a zo a haɗe guri guda, sai a tunkari wannan yanayi da wannan zamani wanda yana gaba tukunna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Yahudawa za su yaƙe ku, amma Allah zai ba ku rinjaye a kansu, har dutse zai ce, ya kai musulmi, zo ga Bayahude a bayana ka gama da shi. Haka na wani hadisi ya ce alƙiyama ba za ta tashi ba har sai musulmi sun yaƙi Yahudawa, ko musulmi ne za su yi nasara a kansu, har Bayahude ya ɓuya a bayan dutse da bishiya, dutsen da bishiya su ce, ya ka musulmi, zaka nan bawan Allah, zo ga Bayahude a bayana, ya ka zo ka gama da shi. Sai wata bishiya da ake kiranta Garqad, wannan bishiyar Yahudawa ce, ita ce za ta ɓoye Yahudawa, ita ba za ta bayyana su ba. To wannan bishiya an ce Yahudawa suna ta shishuka ta a ko'ina saboda su sun yarda abin da Annabi ya faɗa gaskiya ne. Wani lokacin da ake wani faɗa can baya da aka yi da Laraba da Yahudawa, sai wani Balarabe yake cewa wani Bayahude, ai annabinmu ya ce za mu yi ƙarfi, za mu fawa, za mu yaƙi da ku, za mu yi nasara a kanku, har bishiya da dutse za su taimaka mana. Sai Bayahudan ya ce abin da annabinku ya faɗa gaskiya ne, amma ba ku ba ne, ku kuna shan giya, kuna zina, ‘ya'yanmu kuke aura, ‘yan Yahuda ɗin suke ta aura, al'adunku na Yahudawa, dukkan abubuwa ƙasashenmu kuke zuwa shaƙatawa. In za ga duk mai son ya shaƙata ya yi fitsara sai ya tafi Isra'ila. Dama ita Isra'ila ba wani kasuwanci ko sana'a ake zuwa a yi ba, gari ne na shaƙatawa kawai. Akwai manya-manyan karuwai na duniya duk suna can. Saboda haka nan ake tafiya a shaƙata, a shagala, a more, a hole. To kaga waɗanda suke wannan ba za su iya yaƙin mu ba, waɗanda za su yi wannan abin su suna nan ba za su bi tafarkin Yahudu ba, su ne waɗanda Allah zai ba nasara, ba irin ku da mu da ku duk ɗaya ne. Wata rama wani ba Yahudan sai ka ga cewa shi ma yake taimakawa wa musulmin a wasu abubuwa da ya shafi rayuwarsa. Alama ta 96, kogin Furat, wanda ƙaton kogi ne, to wannan kogin zai kafe. Idan ya kafe kawai sai a dinga ganin gwalagwalai a cikin ƙasansa, a cikin turɓayar ƙasansa sai a ga gwalagwalai sun bayyana. To sai kuma a ta faɗa akan wannan gwalagwalan, a ta kashe juna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisin Abu Hurairah ta alƙiyama ba za ta tashi ba har sai kogin Furatu ya kafe, Sai a gano wasu duwatsu na gwalagwalai, mutane su ta yaƙi akan wannan, har zai kasance mutum 100 za su je suna son su ɗauko wani abu, amma sai an kashe 99 daga ciki. A cikin waɗannan adadi ko ana cewa ni zan tsira da wannan, ni zan ɗauka, amma mutum 100 za su yi yunƙurin ɗebo abin, amma ƙarshe 99 ne za su mutu, da kyar ɗaya zai tsira. A wata ruwayan, wanda ya halarci wannan zamani ya ga ana rigima akan wannan gwalagwalai, to kada ya kai kansa gurin, kada kuma ya je ɗauka. A wani hadisin na Ka'ab bin Ujra yake cewa mutane ba za su gushe ba, kawunansu suna saɓani wajen neman duniya. Na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa kogin Furatu zai kafe, za a ga wani dutse na gwal. Idan mutane sun ji labari sai su tafi da gudu gurin. Wanda yake tare da wanda ya tafi ɗin zai dinga cewa idan muka ban mutane za su je su kwashe abin nan su ban mu muna nan gurin. Su je su yi ta yaƙe-yaƙe, a ta kashe-kashe, ƙarshe duk cikin mutum 100 da kyar mutum ɗaya zai tsira, wannan ya ɗauka ya kashe wannan, wannan ya ɗauka ya kashe wannan, haka za a yi ta fitintunu akan wannan. In kun ji labarin wannan rigima da ake yi, kada ku kai kanku. Malamai sun yi fassare-fassare da yawa akan wannan, sun ce hakikanin gwal ɗin ake nufi, wasu kuma suka ce a mai ne, fetur ne, za a je a yi ta rigingimu, a ta kashe-kashe a kansa, a yi ta tashin hankali saboda fetur ko saboda mai, gwargwado abin da kowane malami ya fassara da abin da ya gani a zamaninsa. Allah shine mafi sani da abin da zai biyo baya. Alama ta 97, zamani zai zo wa mutane za a dinga ba mutum zaɓi tsakanin ko dai ka zama fajiri ko kuma ka koma gefe babu ruwanka. In dai ba fajirci za ka yi ba, to ba za ka zama wani abin a faɗa ko abin a nuna ko abin a ɗaukaka ko a gayyata ko a girmama ko a baka lambar girma ko a ɗaukaka mutuncinka ba. Abu Hurairata ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce zamani zai zo wa mutane za a ba mutum zaɓi tsakanin ko dai nuna shi gajiyayye ne ko kuma ya aikata fajirci. Wanda Allah ya sa ya riski wannan zamani, tsaya a matsayin a dinga kallonsa ba gidaje ɗin, a dinga kallonsa cewa bai waye ba ko bai san zamani ba ko shi bakware ne ko ba gidaje ne ko ustazi ne ko waye, to ka tsaya a haka a kalle ka da wannan siffar, ya fi a ce ka yi shiga fajirci ko ka yi aƙida fajirci ko ka goya fajirci da saɓo da laifuffuka da abubuwan da ake ɗauka shine ci gaba, shan kayan maye, faɗace-faɗace, rigingimu, zubar da jini, faɗa, sata da sauran abubuwa. To ƙara a ce maka kai bakware ne da ka faɗa cikin wannan yanayin. Alama ta 98, daular Larabawa ko yankin Larabawa zai koma guri ne da arzikinsa zai ƙaru, kuma zai koma guri mai ci gaban gaske, kuma za a samu ruwa wanda da babu ruwa a gurin. Wanda ya kalli Jaziratul Arab ya san Sahara ce, Saharan nan kuma wacce take baƙi ƙirin, wanda kaso 70 na faɗin ƙasar yankin Larabawa duka Sahara ne. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa da cin alamun tashi alkiyama wannan yanki zai koma guri ne da zaka ga an gyara shi, an inganta shi, kamar da muke ganin Dubai yanzu da sauran garuruwa da aka gyara su, Jidda, su Makka, sauransu, wanda da can gurin baya zaunuwa, amma yanzu nan ake zuwa kallon gini da kallon ci gaba da kallon bishiyoyi da 'ya'yan itace da sauransu. Abu Hurairata, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce alƙiyama ba za ta tashi ba har sai yankin Larabawa ya koma guri ne wanda zai haɓaka, kuma za a samu teku a gurin, har mai tafiya tsakanin Iraki da Makka zai taho ko a mota ko a jirgi ko a jirgin ƙasa, baya tsoron komai sai dai ko su ɓace hanya. Ma'ana babu abin da yake jin tsoro ko na daji ko na ‘yan fashi ko na rashin kyan hanya ko na nisa da sauransu. Kuma a lokacin fa jini zai dinga zuba, ma'ana kashe-kashe zai yawa. Kuma ana samun ci gaba ta ɓangaren duniya, kuma ana samun koma baya ta ɓangaren hankalin mutane da tunaninsu da lissafinsu. Zubar da jini zai sauƙi, za a ta yanka mutane ana kashe su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce alƙiyama ta tashi ba sai dukiya ta yi yawa har ya dinga kwarara, har mutum ya fidda zakkar dukiyarsa ba zai samu wanda zai karɓa ba. Kuma ƙasashen Laraba za su gawo guri ne mai ci gaba, kuma za a yanka tekuna a gurin, wanda wata ƙasa ma gaba ɗaya fasiyar ruwa take, tunda tana da mai sai ta ba da mai a bata ruwan sha. Ruwan shan gaba ɗaya da kake gani ɗin nan siyowa suke yi. Haka nan Mu'azu ɗan Jabal yake cewa mun fita yaƙin Taboka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana haɗa salloli guda biyu a zahar da la'asar, magariba da isha, yana yin jam'i yana yin ƙasaru. Har zuwa lokacin da wata rana ta sai jinkirta sallah, bai yi jam'u taqdim ba sai jam'u ta'khir.
Saboda haka sai ya fito ya mana sallah azhar da la'asar, sannan ya kuma shiga ya fito ya kuma yin sallah magariba da isha jam'i. Sai yake ce mana, gobe za ku je wani guri da ake kiransa Ainu Tabuk. Ba za ku je gurin ba sai lokacin hantsi yayi. Wanda ya je gurin kada ya taɓa ruwan gurin ko kaɗan har sai na zo. Sai muka zo, wasu mutane guda biyu sun riga mu zuwa gurin. Muka tarar da ruwan yana ɗan ɓuɓɓugowa haka, yana kwararowa, amma ruwan ba shi da yawa. Sai manzo Allah ya tambayi waɗannan mutanen guda biyu, kun taɓa ruwan gurin nan? Suka ce eh. Sai manzo Allah ya musu faɗa, ya gaya musu abu wanda Allah ya ga dama ya gaya musu. Sannan sai suka kamfato ruwan da hannayensu daga wannan ruwan da yake fitowa kaɗan kaɗan har aka tara ɗan mai yawa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wanke hannunsa, ya wanke fuskarsa. Sannan ya ce a je a sake zuba ruwan a gurin. Wannan ruwan da annabi ya wanke fuskarsa da hannunsa, ya ce a je a zuba a inda ruwan da yake fitowa kaɗan kaɗan. Ana zuwa ana zuba wannan ruwa, kawai sai ruwan ya ɓarke, ya dinga kwarara, ya dinga wato kwarara har ta kai ruwan ya yi ƙarfi. Mutane suka sha suka yi amfani da shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli Mu'azu ya ce, ya kai Mu'azu, ya kusata idan Allah ya tsawaita ranka, ka zo ka tarar gurin nan ya koma gonaki. Wato wannan gurin zai koma ta babbar gona, zai zama babban lambu, zai wajen noman rani da wajen noman damuna. To duk wanda ya je yanzu yankin Taboka ya ga yadda aka mai da gurin da gine-gine da kayan lambuna da kayan fulawoyi na kwalliya da kuma tsari na shuka da sauransu, zai mamaki kuma zai ga mu'ujiza ce ta bayyana a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da wannan yanki.
Alhamdulillah, nan za mu dakata da wannan shirin tambaya mabuɗin ilimi, sai kuma a saurare mu a cikin shiri na gaba don jin sabon shirin. Ga masu sha'awar aiko da saƙonnin tambayoyinsu, ana iya rubuto mana akan lambobin waya 08060670429 ko 08036294881. To a madadin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da ya amsa tambayoyin da muka karanto masa daga masu sauraron mu, da kuma Alhaji Kabiru Sani Kungila ya kasai da ya ɗauki nauyin shirin. Da fatan Allah ya saka da alkhairi. Sai hadimin shirin Idris Yahaya, Umar Sani Kofar Na'isa ke cewa bisalam.
بالذكر وآياته من رافع راياته مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من سجد سجوده، من شاد شهوده، من سجد سجوده، من شاد شهوده، من وفى بعوده مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من صلى صلاته والصبر في كاساته، من صلى صلاته والصبر في كاساته، والقرآن حياته مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا. من سطع في المدينة. خصوا بالشفاعة رب العرش ساعة، خصوا بالشفاعة رب العرش ساعة. نرجو الشفاعة يا طه في الجنة تنادينا. محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا. من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. محمد